Kullum tambayoyi suna yawa akan wannan, kuma a gaskiya wannan yana ɗaya daga cikin abin da yake ƙalubale ga musulmi a wannan ƙasa. Kuma a zancen gaskiya, idan ƙasa kamar Ingila, wanda musulmi yawansu ko kaɗan bai taka kara ya karya akan yawan musulmin Najeriya ba, za su ɗauki mataki don su maganta ma musulmi wannan mushkila, babu dalilin da zai sa ba za a maganta mana wannan mushkila a Najeriya ba. Na ji na taɓa ba ku labarin, ban sani ba ko anan ne ko na dai sha ba da labarin kissar Sir Eddie George, gwamnan Bank of England daga 1988 zuwa 1998 ya yi gwamna ɗin Bank of England. Yana da makwabta 'yan Pakistan. Makwabtan nan nasa 'yan Pakistan, a wato a origin ɗinsu 'yan Pakistan ne musulmi, sun yi sabon aure, suna haya. Sai ranar suka haɗu da shi, suka ce, "Ka taya mu murna, mun sami gida." Ya taya su murna, suka yi murna. Sai kuma can sai suka ce, "Amma ko muna cike da bakin ciki." Ya ce, "Me yake sa ku bakin ciki?" Ya ce, "Muna ganin mun yi abin da Allah zai tsine mana." Ya ce, "Me ya faru?" Suka ce, "Ai bashin da muka karɓa muka mallaki gida ɗin nan, mortgage, akwai interest a ciki. Kuma mu a addinin mu, duk wanda ya mu'amala, duk wanda ya ci interest ko ya bayar, Allah ya tsine masa." Sai ce, "A yanzu kuna cewa ba za ku iya mallakar gida ba sai kun yi abin da za Allah zai tsine muku a addinin ku?" Suka ce, "To babu wani abin da muke da shi kenan." Sai ce a kashe gari yana komawa ofis, sai ya tara mutanensa ya ce, "Ai ba zai yiwu ba. Muna da mutane a ƙasarmu suna biyan haraji, suna kuma yi mana aiki, kuma a ce ba za su ci gajiyar aikinmu ba. Dole a kafa yadda za a samun musu yadda za su sami gida ba tare da sun saba ma ka'ida addininsu ba." Haka babu abin da zai hana mu ma Federal Mortgage Bank su fitar da tsari wanda yake ma'aikata za su samu mallakar gida ba tare da tsarin interest nan ba. Kuma za a iya yi, tunda bankunan musulunci suna yi, ba abin da su ma zai hana su su yi, ba abin da zai hana su su yi. Amma a yanda tsarin nan yake, ni dai ban taba fatawa ga wani ya ci interest ba, kuma ba zan taba ba gaskiya. Saboda sha'anin interest, Allah Maɗaukakin sarki ya yi tsananin narko a kansa. To duk da yake samun gida yana daga cikin larura ta rayuwa kamar cin abinci, amma halinsa bai kai halin da idan mutum bai ci ba, ba halin kamar wanda aka halatta maka ka ci alade ba ne. Amma hakika akwai takura matsananciya, musamman ga sababbin ma'aikata, wanda mutum ya shigo ya gama aiki kuma ana ɗaukan kuɗi daga cikin kuɗinsa da zummar kan cewar zai zamanto an mallaka masa gida. Sai su su je su biya kuɗin gidan nan da sunansa, sannan a matsayin bashi, sannan ya rinka biya, kuma su ɗora masa interest na kashi 7%. Waɗansu daga cikin tsarukan nasu wanda mutane sun turo min, na yi musu fatawa akan cewa wannan ya halatta, domin a cikin tsarin yadda suka fitar da shi sun nuna kan cewar su sun mallaki gidan kuma suka sayar maka. Idan su bankin sun mallaki gidan suka sayar maka, to wannan abin da suka caza, ko da sun kira shi interest, a hakikatan a shari'a ba interest ba ne, don sun mallaki gidan. Amma idan sun sai maka gidan ne, sun sai gidan ne da su a maimakon ka, wato sun biya developer on your behalf a maimakon ka, to wannan sun baka bashi ne, kuma abin da suka caja a kanka ya zamanto interest. To saboda haka kaga abu ne wanda yake very fine, daga cikin contract din cikin sauƙi za a iya maganinsa. Amma sai ka rasa dalilin da yasa ba za a yi ba, bayan kuma a haƙƙi ne, musamman shiga cikin National Housing Fund ya zama to dole sai ka yi contribution. Mun san cewa ba kuɗinka ba ne ga baki ɗaya, kuɗi ne wanda yake contribution ka bayar, ma'aikatan ka ma za su ba da contribution. To amma ya wajaba ya zamanto cewar an yi ma musulmi gata cewa abin da suke samu a yadda za su mallaki gida, su mallaki gida ta hanyar da ba sai sun yi abin da yake Allah zai fushi da su ba. Yadda za ka samu wannan abin ruwan dare ne, kusan babu rana ɗaya da ba zan samu text ko SMS ko WhatsApp ba akan wannan matsalar daga wurare daban-daban, saboda abu ne wanda yake ya dama al'umma, abu ne wanda yake ya dama al'umma. Saboda haka duk wanda yake da ikon faɗa a ji ga Federal Mortgage Bank, na Allah ya gaya musu abin nan zai yiwu.
Zai yiwu abin da suke nema na 7% ɗin za su samu idan suka yi ma musulmi yadda za su samu mallakar gida. 7% ɗin za su samu da dukkan ka'idan risk management da za su yi, duk za su samu. Kuma zai zama kan cewa sun taimaka ma musulmi. Allah zai ba wanda Allah ya sa wannan abin ya gudana a hannunsu. Duk wanda Allah ya share masa hawaye akan samun wannan, to kai ma ka san Allah zai share maka, kai da ka zamanto sanadiyar wannan, Allah zai share maka hawayenka na duniya da na lahira. Man farraja an muslimin kurbatan farraja Allahu anhu kurbatan min kurabi dunya wal akhirah. Duk wanda ya yaye ma musulmi damuwa da bakin ciki a nan duniya, Allah zai yaye masa damuwa da bakin ciki ta lahira, ta duniya da ta lahira. Saboda haka gaskiya lokaci yayi da ya waje ba a yi. Kuma gashi abin nan Central Bank sun yi dangane da intervention funds ɗinsu, duk da yake akwai abubuwan da yake har yanzu abubuwan akwai ɗan tangarɗa da ake samu daga su Islamic banks ɗin. To uwar bankuna dai ba Central Bank ita ce uwar bankuna, uwar riba ɗin ita ce Central Bank. To ta yi babu riba, ta yi babu riba, ita take setting interest rates, amma duk da ita take yin wannan kuma ta zo ta yi marar riba. To ballantana kuma 'yan rakiya, ai min babu aulasi. Saboda haka muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki kan Allah ya yassare a samu a sanya ma musulmi mafita akan wannan, saboda duk yanda ka yi ma mutum, duk yanda ka ce ma mutum je ka yi, ai babu komai, larura ne, ba zai gamsu ba, zai sake zuwa wajen wani malamin ya tambaye shi. Ba yadda za a yi yana jin ga abin da Allah ya faɗa ya ce wai don ka gaya masa ya ce a shi kenan, sai ya sake zuwa wajen wani malamin ya ji. Saboda zuciya ba za ta sakankance ba, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa laifi shine abin da ke ta juyawa a cikin zuciyarka.